Ce miji ne idan zai tara da matarsa sai ya isti'aza da basmala. Da ta masa magana akan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar game da hakan, sai ya ce ai ba damuwa, buƙatar kawai shine mutum ya kori shaiɗan. Shin hakan yayi?
Ai ba shi da dalili. Addini tauƙifiya ce. Can ce ka yi.
Sai da aka tsaye da mutum zai tsaya.
Abin da aka sai da mutum ba da kanka ba ne. Ko wani abu da mahallinsa, ai akwai abin da kai Qur'an ne. Amma an hana mu yi shi a cikin ruku da sujada.
Ya salam.
Shari'a ba yi shi da ka. Ba abin da ya kai Qur'ani, amma ka yi ruku'i ko ka yi sujada an ce kar ka yi shi. Ga abin da aka ce ka yi a wannan lokacin. Shi ne abin da za ka yi. Amma ka ɗauko isti'aza da wannan da ba sa ka ba, wannan shishigi ne da kake so ka shiga da shi a cikin addini wanda ba sa ka ba.
To idan bai iya ba?
Eh?
Idan bai iya wancan ɗin ba?
Ya ba to wannan ya wuce masa ne. Amma ba zai iya wadansa, ba zai imar wani a gurbinsa ba.
Amma Ba tsawwala ba kuwa?
Dama an ce. Ya za saurata mara?
Ya kasa haddace wancan.
A ba wannan
Sai ya ɗauki bil ma'ana.
Ba magana ba ne wannan. Wannan ista'azan da ya yi da wannan lafazin menene? Alamar jannibi ne, jannibi shaitan mina ma razaqtani. Ko yi da Hausa mana. Ba ce lalle shi ya karanta shi da Arabiya ba.
Na'am.
Addu'a ana fassara shi da yaren da ka sani. Amma ya iwada shi, shi da dalili.
Na'am, na'am, na'am.
In bari wani maimakon sa, shi da dalili. Malam Habibu.
Zai yi da ma'ana kenan. Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.